Ɗan Bello na ci gaba da ɗauki ɗaiɗai wa jami'an gwamnati kan yadda suke wawure dukiyar al'umma. A wannan sabon bidiyo nasa ya sake dira akan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yadda ya bayyano abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan da ya bankaɗo har da cewa an kashe kimanin sama da dala biliyan 30 akan gyara matatan mai na Najeriya, wanda kuɗin ya isa ya gina wata tatar man sabuwa fil kamar na Dangote har da sauran canji.
Wai da gaske ne an dawo da tallafin mai a Najeriya? To Tinubu yana hawa shugabanci ya ce ya cire tallafin mai tun ma bai shiga ofis ba. Abin da ya sa farashin mai ya yi tashin goron zabo daga naira 180 zuwa naira 618.
To sacrifice a little more.
Amma aka ce 'yan ƙasa su ƙara daurewa yayin da shi shugaban yake sayan sabon jirgin sama, gina sabon fadar mataimakin shugaban ƙasa da yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Sai dai kamfanin Oando, wanda mallakar shi ce da iyalansa, sai ƙara haɓaka take yi. Ga misali, a watannin baya ne kamfanin NNPC ya saye duka gidajen mai na kamfanin Oando su 380 akan farashin naira biliyan 140. Gidan mai kowane guda ɗaya naira miliyan 300. Idan dai ba a manta ba, kamfanin Oando mallakar Tinubu ce da iya. Kawai sai muka ji labarin cewa an da tallafin mai. Jira, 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 jira. Duk da wannan ƙarin farashin kuɗin mai, a ce an dawo da tallafin mai amma ba wanda yake ganewa. Kamfanin NNPC tana cewa ana bin ta bashi. To ita NNPC din da kanta faɗa har kuma take cewa adadin da ake biya ba a taɓa biyan mai yawa irin shi ba. To yanzu dai duk da ikirarin da gwamnati take yi, mai yana ƙara wahala da ake zaton lita ma zai iya kaiwa naira 1,000. Sai dai yanzu wahala ta ƙara ƙaruwa saboda farashin mai na ƙara tashi, yayin da ake ci gaba da biyan wannan subsidy ga kamfanonin NNPC, Matrix, Oando da sauransu. Sai dai ga tambaya, wai nawa ne aka kashe tun a baya har zuwa yanzu domin gyara matatan man Najeriya guda huɗu da kuma har yanzu ba sa aiki? Dala biliyan 25. Nawa kenan a naira? Sama da tiriliyan 39. Biliyan 1 ya kama miliyan 1,000 kenan, kuma tiriliyan 1 ya kama biliyan 1,000 kenan. In taƙaice muku, wannan kuɗin da aka yi amfani da shi na gyara zai gina sabon matatar man Dangote har a samu canjin dala biliyan 5 ko kuma naira tiriliyan 8, wanda zai isa a gina sababbin makarantun firamare guda 20,000 ko kuma makarantu 25 a kowace ƙaramar hukumar Najeriya. Shi kuma kamfanin NNPC yanzu ma yake ta alfahari yana kirarin cewa ya samu riban naira tiriliyan 3, kuma riba mafi girma tun bayan kafuwarta, yayin da talakawa suke shan irin wahalar da ba su taɓa shan irin ta. To wai ina 'yan majalisa ne, in banda 'yan tsaro da suke yi wa jama'a gori akan shafukan yanar gizo? To in ce muku, eh, da gaske ne an dawo da tallafin mai, amma maimakon wannan tallafin mai ya rage farashin mai domin rayuwa ta sauƙi, a'a, sai suka karkata shi yake zuwa cikin asusunansu na nasu kamfanonuwan man, wanda kuma su dama sun riga sun yi wa kawara sun riƙe, ya riga ya zama kusan maka ce nasu. Kuma duk da haka farashin mai na ƙara ƙaruwa, wannan kuma shi ma na ƙaro musu kuɗaɗen shiga. To yanzu me abin yi? Mu mutu ne saboda yunwa ko mutu saboda wahala? Ku rubuta mu a comment section.
Ko kafin wannan bidiyo nasa, Ɗan Bellon ya kewaye wasu jihohin Najeriya inda su ma ya bankaɗo yadda ake tu'annati da dukiyar al'umma.
A cikin watannin su 9 na farko, wani irin wadaƙa gwamnonin jihohi suke yi ne da kuɗaɗen talakawa? To a halin yanzu gwamnan jihar Gombe yana kashe naira biliyan 30 domin gina sabon gidan gwamnati da sabon kotu. Biliyan 1 miliyan guda dubu kenan. Biliyan 30 ya kama miliyan 30,000. Miliyan 30,000 za ta iya gina asibitocin zamani guda 15 a duk faɗin jihar. Kowace ƙaramar hukuma za ta samu sabo guda ɗaya. Gwamnatin jihar Imo ta kashe naira biliyan 1 da miliyan 210 kuɗin lemo da ruwan sanyi. Idan za a sha kwalabe 10,000 na lemo a gidan gwamnati, kowane kwalba ɗaya zai kama naira 121,000. Gwamnatin jihar Lagos kuma ta kashe naira biliyan 107, wato naira miliyan 700,000 na kashe-kashen ba gaira ba dalili. Wannan kuɗin zai isa a gina sababbin gidajen tace ruwa guda biyu waɗanda za su iya wadatar da rabin jihar da ruwan sha mai kyau. A Bauchi kuma naira biliyan 70 aka amfani da su domin kashe-kashen banza. Sabbin makarantun firamare guda 175 ne za a iya ginawa a duk faɗin jihar. Kowace ƙaramar hukuma za ta samu sabbin makarantu tiya leda guda takwas. Sai a ƙarshe, jihar Bayelsa ta kashe naira miliyan 48 kuɗin jana'iza. Idan ka samu kwano ɗaya na dafaffen shinkafa da nama da ɗan fiya wuta wanda za ka ɗan kora, mutane rayayyu guda 48,000 ne za su ci abinci a wajen wannan jana'iza.
Irin wannan ayyuka da Ɗan Bello yake yana da matuƙar tasiri matuƙa wajen zaunar da gwamnati daidai.
Tuni dai aka ɗau mataki akan badakalar da ɗan Bellon ya bankaɗo a gwamnatin Abba Gida Gida ta jihar Kano. Duk da cewa makarraban gwamnan sun kare shi da cewa bai san da wannan badakala ba. A nan ma fa sai 'yan jam'iyyar APC suka ɗauka suka ce ai renin hankali ne ma a ce gwamna guda bai san da wannan badakala ba. In kuma ta tabbata bai sani ba, to ashe tabbas dama ba shi ke mulkin jihar ba.
Wato bari in gaya muku, ba a taɓa raina mutumin jihar Kano ba irin yadda wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta raina mutanen Kano ba. Yanzu a ce gwamnati, sitting governor da 'yan barandansa da 'yan koransa su fito su kalli tsabar idanun mutanen jihar Kano, wai su gaya mana cewa wai an sace kuɗaɗe billions of naira account ɗin gwamnatin jihar Kano, wai gwamna bai sani ba. Har ina mamakin wannan ɗan iskan wai Jafar Jafar yana iya fitowa ya kare ƙarya da gaskiya ma, ya kalli tsabar mutanen jihar Kano ya ce wai kuɗaɗen da aka cire wai wallahi gwamna bai sani ba. Har da wannan lusarin wai shi Muhuyi Magaji Rimin Gado har yana rantsuwa ta kafara wai an cire kuɗi, kamar fa kai ne wani ya cire kuɗi a account ɗinka wai baka sani ba. Akalla ai ko ATM ɗinka aka sata, ai dai kaga alert ko? Ko baka ga alert ba an goge, ai idan ka je cire kuɗi zaka sake ganin balance ɗin ai ko? To yanzu ka ɗauka jihar Kano da muke da manya-manyan masu ilimi, muke da manya-manyan akanta janar janar, akanta janar na ƙasa ga baki ɗaya faɗan jihar Kano ne, ɗan nan Mandawari a ƙaramar hukumar Gwale, ƙaramar hukumar da gwamna yake. Muke da profesoshi, muke da manya-manyan lauyoyi, har da SAN SAN, senior advocates na Najeriya, muna da su a jihar Kano. Muna da manya-manyan economist. A zo dukka waɗannan tarin masu ilimin da muke da su a jihar Kano, a kalli tsabar idanun mutane, wai a ce wai an cire kuɗi daga asusun gwamnatin jihar Kano, wai gwamna bai sani ba. Har wancan ɗan iskan Jafar Jafar yana magana cewa wai ai wannan badakalar da sa hannun mataimakin gwamna aka yi, saboda shine commissioner for local government, sannan kuma saboda an riga an ba da local government autonomy ne. Dan Allah, banda ka mai da kanka jaki kai ma, ina ne aka ba wa local government autonomy? Yaushe aka fara? Yaushe suka fara cin gashin kansu? Magana ce wadda kwanan aka yi ta kotu, ko tabbata ma ba ta yi ba. Duk wani kuɗi na jihar Kano, duk wani grant, har na local government, suna ƙarƙashin gwamnan jiha, suna ƙarƙashin gwamna. Ba wasu kuɗi da aka isa a cire, ba wanda ya isa ya sa hannu akan wata kwangila ko gudanar da ita, biyan kuɗinta ko wani abu, dole sai gwamna ya saka hannu. Gwamna ne fa yake receiving alert na grant ɗin jihar Kano. Ko kwangila aka yi, AGF, AG ne fa zai ɗauka ya kai wa gwamna, wane da kaza da kaza da kaza an yi kwangila kaza, kamfani kaza da kaza da kaza sun yi kwangila kaza. Sannan gwamna fa yayi approving. Idan fa gwamna yayi approving, sannan fa za a biya duk wannan kwangila. Amma saboda kun mai da mutane shashashu wagilai, ba mu san me muke yi ba. Ku kalli dukkanin al'ummar da suke jihar Kano da masu ilimin da komai, ku yi mana kuɗin goro, ku ci gaya mana wai gwamna bai sani ba an cire kuɗin jihar Kano. To yana me? Gwamna ya zama mara amfani kenan. Gwamna ya zama solobiyo kenan. Abin da ya rage wa gwamna kawai ya sauka, domin wata rana zai fito ya gaya wa al'ummar jihar Kano cewa an sace kuɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Idan har za a sace waɗannan biliyoyin kuɗaɗen, gwamna ya ce da 'yan barandarsa su fito su gaya wa duniya cewa gwamna bai sani ba, to abin da ya rage gwamna ya sauka, domin wallahi wata ran sai an sace treasury ɗin gwamnatin jihar Kano gabaki ɗaya, gwamna bai sani ba. Idan har lalacewar gwamna ta kai a cire waɗannan biliyoyin kuɗin ya ce bai sani ba, to billahi allazi za a sace jihar Kano gaba ɗaya wata ran bai sani ba. Saboda haka abin da ya rage gwamna ya sauka kawai. Kujerar gwamna ta fi ƙarfinsa, ta man nauyi, ba zai iya ba. Kuma yanzu yana magana cewa za a kafa kwamiti za a yi bincike. Wa za ka bincika? Kwankwason za ka bincika? Ana magana kaninsa ne yake harkar wannan badakalar kuɗaɗen, ka ce baka sani ba ne mai girma gwamna. Wa za ka, Kwankwason za ka bincika? Ashe ku ranar zara takobi da shi ta kama. Ashe ku ranar da za ku farraka gaba ki ta kama. Tunda biyayya kake mai kamar ba za ka iya rabuwa da shi ba. Daga ran da ka ce ka kafa kwamiti za a yi bincike a kasa, kaga zance ya tashi kenan. Kuma jihar Kano ku jira ku gani. Idan har da gaske gwamna zai iya kafa kwamitin da za a binciki wancan badakalar, to billahi lazi lokacin farnakas da shi da Kwankwaso ta zo. Idan ku ga ba a yi bincike ba, to sai dai in gwamna da sanin sa aka yi wancan abin, ko kuma in ma bai sanin ba aka tafi aka yi, inda in ma mun ɗauka hakan ne ya raina mana hankali. To da ƙarshe ba zai iya bincikar Kwankwaso ba, ba zai iya yin abin da ya dace ba. Al'ummar jihar Kano sai dai mu haƙuri, lokaci mai masa hukunci.